Duk wanda kaga ya zo nan don tabbatar da wani aiki na Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shata wa shugabanmu wata martaba, wasu martabobi guda uku. Ya ce da shi, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak. Sai ce wa rafa'na laka dhikrak, wa rafa'na laka zikrak. Mun daga ambatanka a gare ka ya Rasulullah. Ubangiji ne madaukakin sarki ya ba shi wannan, shi ya ba shi rafu'ul zikri. Banda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka taɓa samun wani makhluki a duniya yana da rafu'ul zikri. Shehu yana cewa wa qad rafa al-maula ali jalla zikrahu, wa qad rafa al-maula ali jalla zikrahu. Al-maula ali shine Allah, rafa'a ya daga ambatansa, ya daga ambatan annabi. To sai dai amma ina da gaskiya, ina da gaskiya. Ni gaskiya ba ko ina ma na iya yin jawabi. Yanzu ya za a yi mu zo za a yi ambatan annabi, za a yi karanta maulidi, kuma yanzu a zo kuma a dinga yin rabo, kuma gashi wanda ya kage mu yana cewa ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi. Allah bai sa wa ɗan adam zuciya biyu ba. Kuma a fahimta ta da fahimtar duk wanda yake gurin nan ya san cewa idan ana ambatan annabi ladabi ake yi. Ya san cewa idan za a ambaci annabi tara hankali ake yi. Ba za ka karanta hadisin manzon Allah ana hayaniya ba, ba za ka faɗi lamarin manzon Allah wani abu yana ɗaukewa mutane hankali ba. Imamu fa, Imamu Malik, sai da kunama ta sare shi sau 16, amma ya kasa ya faɗi cewa ga halin da nake ciki, saboda ina cewa ƙala Rasulullahi. Yanzu wanda haka ya yake jin Rasulullahi nan a ransa? To mu kuma yanzu fa idan mun tara taron maulidi, ba fa wai kawai muradi mu zo a yi wannan taro a kunna fitilun nan mu tashi, a zo a yi biki a tashi. Gaskiyar magana ba haka ba ne. Bisa in wani abu ya faru kan wani dan uwanka kai masa magana, to ka fara tuno kanka kai kuma ya kake. Kafin ka tsallaka gun wani ka ce wani kayi laifi, to fara duba kai kuma ya kake yi. Wannan aikin da ake haɗu yanzu ake yi, akwai muradinsa, akwai manufarsa daga Allah. Ko kawai Jaru ya haɗa wannan taro ne kawai don a zo a yi biki? A akwai abu dalili. Dalilin aiki ne na halar Ubangiji da ishirya cewa ya yanke hukunci zai ɗaga ambatan manzan Allah. To a cikin rafu zikiri shine fa Ubangiji ya shata mana wata ƙa'ida, ya ce sai mun so annabi, amma san wani iri? Da Allah jama'a mu duba wannan. Ni kullum sau da yawa idan ɗan adam zai yi magana, Abubuwan ne guda biyu suke zuwa saɗa a gabansa, amma sai imanta da ɗaya ya kama ɗaya. Idan Allah ya faɗi magana, lafazin muke kallo ko ma'anin muke kallo? Malam, kar mu manta, Ubangiji ne fa ya ba da wannan aikin da yake so kafin ka mutu ya zama ka cika masa assignment ɗin da ya baka tip. Ranar mutuwa ka miƙa masa ka ce na gama aiki. Wani aikin ne? Ce mana i a wajen taƙawa da ɗa'a, fattaqullaha masadatu, ku tsoron Allah gwargwadon iko. Amma da izo san manzon Allah cewa yi a so shi masadatu. Eh, inna Abubakar ya ce da muka fara tafiya da manzon Allah bayan sun fito daga kogon sauro, sai na Abubakar ya ce kishirwa ta kai muntaha a gare ni, so nake in samu abin da zan sha saboda tsananin zahira da bala'in. Waye ya ƙoshin a ciki? Sai na Abubakar fa ya ce ga tsananin bala'in yunwa da take kaina, ice amma da shugaban halitta ya ɗauka yana sha, yana sha, ina sha, ice wallahi yana cikin sha bai gama sha ba har sai da ni kaina na ƙoshi. Malam, ka san ma'anar wannan soyayyar? Eh, ka san ma'anar fana'i da sufaye suke kira zuwa gare shi? Ka san ma'anar fana'i cewa yanzu tsananin ƙaunarsa da annabi ya manta da zafiyar kansa. Idan zafi ne annabi ya ji shi yake jin zafin, idan manzon Allah ya ji daɗi shi yake jin daɗin. Ka taɓa kaiwa ga soyayya da ma'anar wannan suna? Gashi kuma Ubangiji ya ce to kuma wallahi aikin da na ɗora muku ke. Wannan annabin malam yadda yi shi tsadarsa ta fi ƙarfin tsadarsa mai da ƙasai gaba ɗaya. Shi sa malam duk mutumin da yake jin annabi a zuciyarsa to a gun Allah wani abu ne. Gwargwadon yadda kake jin annabi, gwargwadon yadda kake a gun Allah. Hujjoji da ƙa'idoji da al'amudai na soyayya kana tare da su, to Ubangiji ya zubo masu tar kasnan a gabanka. Kul in kana aba'ukum, ka gaya musu ya Rasulallah. Allah ne umarce shi ce gaya musu, ga umarni nan daga fada ta na yanke hukunci. Ka gaya musu su ɗin nan fa ni ne da kai da wanda ma bai zo ba har a tashi alkiyama. Ka gaya musu in kana aba uku, uwa da uba fa malam. Yanzu uwa da uba abin wasa ne? Eh, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Malam yanzu ƙarfin ihsani, ƙarfin kalmar ihsanu da Allah ya faɗa, me yake nufi ka wa iyayenka? Me yake nufi? To da izo zai auna su da manzan Allah, sai ike so ya nuna wa mutane kamar akwai ne da babu. Kul in kana aba'ukum, uwa da uba ke, da mahaifinka da mahaifiyarka, akwai wasu al'amudai guda biyu da in dai kai wani abu ne a gun Allah, da waɗannan guda biyun za ka iya biyan su. Waɗannan biyun in dai kana so ka shirya da Allah, ba sai ka ba su haƙƙinsu ba. Amma da aka zo ga shi sayyidul wujudi, ga su uwa da uba, sai Allah ya ce zo ka ji abin da nake so tsakaninka kai da su. Qul in kana aba'ukum, ka gaya musu da uwayenku mata da uwayenku maza, a sa su a sikeli, da uwa da uba a gurinka waye gaba ga Annabi Muhammadu? Malam, billahi lazi ma'aunin ba kankani bane. Allah ya ce abin da nake so, so nake in ga yadda kake son manzan Allah, uwa da uba ko kaso ɗaya kasa ɗauka a nan.
Wadin da za ka sa sayyidul wujudi, kar uwa da uba su iya shiga nan, kar ma ka auna su. Annabi ne gabatar a gabanka. Allah ya ce in na ga uwa da uba a gaban annabi a gurinka, ka shirya yadda za mu da kai. To sai mutum ya ce, kamar yadda na sha gaya wa 'yan uwa, sai mutum ya ce, ah, dan uwa da uba ai ba komai, na fi ƙauna annabi da su. To dama watakila sun tsufa ko talakawa ne ko sun matsa ma da aike da sauransu. To shi Allah ya ce to shi kenan matso gaba. Sai ce wa abu na uku da ‘ya'yanku. An gama da uwaye, to sai matso gaba. To sai ɗan adam sai fa ya fara jin an fara kama shi. Tunda in uwa da uba sun tsufa, ai addu'a ma kake ana Allah, mutum ma sai ya gaya ma ya ce Allah ya raba ku lafiya, sai Allah ya sa ku rabu lafiya da hajiya da alhaji. Sai ce amin. Wai ma'ana su mutu fake uwa kuke so. To sai mutum ya ga kamar abu ne mai sauƙi. To sai a ce matso gaba, ‘ya'yanka wa abutuku. To yanzu ma Allah ya rabu da maganar wai kaza suwa na suwa ne. Duk danginka da jama'a ka da duk wanda ka taɓa mu'amala da shi a duniya, Allah ya ce da Annabi Muhammadu da shi waye gaba a wurinka. To kaji fa dan Allah. To duk an gama da mutane, sai Allah ya ce wa amwalu iqtaraftumuha. Dan Allah jama'a kowa ya shiga ɗakin wannan jarabawa, kuma ka san abin da yake gabanka. Allah ya ce da dukiyar da kuka shawuya wajen kuka hau sama kuka sauko, kuka shiga motoci, kuka yi kwanan daji, kuka je China ka kwana, ka je Singapore ka kwana. Kaga sai a ɗan ga ɗauka na tafi China, kaga wannan wahala ce, azaba ce fa. Amma har ta zamanto yanzu daɗi ma kake ji, wai ka tafi China, ka tafi America, ka tafi ina ne, kana har haɗa hanyoyin da zaka samu kuɗi. To Ubangiji ya ce wa amwalu iqtaraftumuha, wannan dukiyar kaf da kuka tara, kuka same ta, aka tara ta, to wannan dukiyar ya take? To yanzu idan ba ruwanka da aba'u da abna'u da ikhwanu da azwaju, to yanzu nan gurin da mai hankali da mahaukaci ma an yi tarayya. Ko kuɗi, Allah ya ce billahi lazi kuɗinka kaf ɗinsu sai na ga akan annabi wa'annan kuɗin ba komai ba ne a gurinka, sannan na yadda kai wani abu ne a gona. Wannan kuɗin naka ka yadda za ka iya salwantar da su kaf akan annabi. Wannan annabin na wasa ne? Shi yasa waɗanda suka san shi ba da wasa suke yi ba wallahi. Kuma babban muradin mu, kalmar da na faɗa a farko, idan mun zo zama a wajen maulidin nan, muradi da manufa shine da me muka tashi. Soyayyar annabi ta ƙaru? To in ta ƙaru, to an samu ne. Idan an zo an kawai biki an tashi, to an yi asara, ba a samu kawai ba. Muradi shine ƙaunanmu da annabi ta ƙara gaba. Wa amwalun iqtaraftumuha, sai ce wa tijaratun takhshawna kasadaha, da hanyoyin da kuke samun kuɗi. Ka san idan tafiya ta tafiya, ba kuɗin ne muradi ba, ita hanyar samun kuɗin ita ce muradi. Allah ya ce da ita da annabi waye gaba a gurinka? Zai ce wa masakinu turdawna, da manya-manyan gidaje wanda kuke ginawa, wanda wani in ya zo wucewa sai ya wunsa ya dalalo don kyan gida. Allah ya ce da wannan gidajen da annabi a gurin waye gaba? Ahabba ilaikum, ahabba ilaikum. Da Allah ga wani aiki nan da ya faru. Kaga da Ubangiji ya zo ƙarshen ayan nan sai ya ce ahabba ilaikum, wa'ancan kun fi son su, Minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Kun fi son waɗannan abubuwan daga Allah da Annabi Muhammadu da kuma jihadi? Ba guda uku Allah ya faɗa nan ba, da Allah da Annabi da jihadi. To a duk ukun nan abin da Allah yake nufi Annabi yake nufi. Idan a ƙa'ida akwai wani abu da Allah yake yi, in za a faɗi sunan Annabi ba a faɗarsa zalla haka a fadar Allah, sai an haɗa da sunan Allah. Ina jin ba kowa ne ya ankara da wannan ba. Ko abu Annabi kawai ya shafa, to dan Allah ya nuna mana wani karatu na zatin Annabi, to kar ka faɗe shi shi kaɗai, sai an faɗe shi da Allah tukunna. Allah ya haɗa sunansa da sunan Annabi a gurare daban-daban daban na Alƙur'ani. Idan Annabi ya kira mutum, ya kira sahabi sau ɗaya, ya kira shi sau biyu, ya kira shi sau uku, duk bai ansa ba. Sai can jimawa sai gashi ya zo. Ya na kira ka sau uku baka ansa ba? Yace sallah nake ya Rasulullah, sallah nake. Yace ya za ka yi kana sallah ba za ka zo ba? Ai ni in na yi kira ko sallah ake bari ake a taho. Idan na kira ka kana sallah, ka tada azahar, to ka zo. A ka'idar sha'anin Annabi, idan ya kira sunanka ka tada sallah azahar, ka yi raka'a biyu, ka yi zaman tahiya, za ka kawo raka'a ta uku. Yana kiranka to taho, kar ka ce assalamu alaikum, zo kurum. Ya ce tafi ka je kasuwa ka siyo kaza ka siyo, daga nan ka je gidan sahabi da kima ka kira mun shi, daga nan ka je kai ta aikin ka je kai ta magana kama, amma ka dawo raka biyu za ka ci. Wai ma'ana har yanzu a sallah kake, ko me kai, saboda sayyidul wujud ya ce ka zo. Dan Allah ya ce istajibu, da ita shi zai magana sai ce istajibu lillahi, ku ansa wa Allah, ce walin rasul, ku ansa wa annabi. Annabi mai girman daraja ke, mai girman muƙami, wanda dukkanin asararai da dukkan komai Allah ya tattare a gare shi. Saboda haka lallai ya ɗan uwana, wallahi lokacin mu yayi sarki, lokacin mu yayi albarka. Idan kana so ka gane me Allah yake nufi da kai, to a rayuwar nan ta duniya ka tsaya ka hangi a ina ya ajiye ka, kuma da waye haɗa ka, kuma me kake yi a yau, kawai ya ishe ka. Ka je kai wannan tunanin, me Allah ya ajiye maka a cikin zurfin zuciyarka. Akwai ainihin sirrin Annabi a zuciyarka? To in akwai, to shine abin da Allah yake nufi da kai. Saboda haka lallai ɗan uwa, tun ana gaya ma a nesa, zo ka ga shugaba, zo ka ga Annabi, zo ka ji shugaba, zo ka gane me ake nufi da manzan Allah, domin shi ne da'irar komai, a nan Allah ya ajiye komai. Hadisin da zan cika da shi, ɗan uwa, ka san Allah ta'ala ya ambaci Annabi da kalolin sunaye kala-kala. Ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum. Basair ɗin nan fa manzon Allah ne. Nan ya ajiye kuma qad ja'akum burhanun min rabbikum. Burhanu ɗin nan manzon Allah ne. Can ya koma qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Alhaqqun nan manzon Allah ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Rasulun ɗin nan manzon Allah ne. Rasulun min Allah, wannan rasulun min Allah din manzon Allah ne. To shi kenan. Malam tun da kan je na gaya masa wannan sunaye, to ya tattare komai ya bashi. Mu gane haka yan uwa.
Mu gane haka, ya tattara komai ya danka wa manzon Allah. Yanzu hadisin da zan cika mana da shi, kalmar da ta sa nake cewa Allah ya tattara komai ya ba wa annabi. Wato akwai wani hadisi wanda hadisin nan in na faɗe shi, to in ka ji za ka kwanta bacci yau, idan kai ɗalibin ilimi ne, ɗauko shi ka duba cikin littafin da na faɗe shi, kai ka duba ka ƙara karanta shi. In kuma kai ba sai ka duba littafi ba ko ba ka da shi, in ka kwanta a kan fulanka, ɗauko wannan zancen nawa ka jujjuya shi a ƙwaƙwalwarka. Idan har ka jujjuya shi, ka tashi kai sallah, ka ɗau carbi kai masalati. Wata rana da daddare bayan isha, Nana Asma'u yan Nana Aisha matan manzon Allah, da dare duhun dare sai ta shiga gidan Annabi. Da ta shiga sai ta tafi ɗakin ‘yar uwarta Nana Aisha. Da ta shiga sai ta ga Nana Aisha tana nafila da daddare. Nana Aisha ta nuna mata cewa wata ne ya kusufi, wata ne ya kusufi, ma'ana wata ya yi zazzaɓi da muke faɗa a Hausa. To take wannan sallah nafilar da ake yi. Hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari. To shikenan, Nana Aisha, Nana Asma'u sun tafi ɗakin Annabi Muhammad, ma'ana ɗakin da shugaba yake a ciki ko ɗaya daga cikin matan Annabi. Tana shiga, malam, sai ta ji shugaba ya ce Allahu Akbar, shi ma ya tada sallar nafila. Da ita da sallar nafilan nan a gabanta, dama shugaba da ya ji an fa ana jiransa, to ci aka yi tajawuzu fi salati, sai i maza ya idar. To da ya idar da sallar nan sai ya juyo, sai ya juyo, sai ya kalli Nana Asma'u, sai ya ce da ita, ya Asma, ya kina na Asma'u, to ga kalmar da zan faɗa. Shugaba ya ce, ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Billahi allazi duk annabawan duniya ba su kai wannan mukamin ba. Tunda Allah yake shata dan adam ba wanda ya taba yi wa haka. Duk mu'jizar da ka sani ta annabi mai ban mamaki, mai ban tsoro, idan ka ji wannan mu'jizar sai ta gigita ka. Yace ma min shay'in, ba wani abu a duniya ko me shi, lam arahu, wanda ban taba ganin sa ba, da na tada sallan nan ban idar da sallah ba sai da Allah ya kawo duk abin da ba Allah bane Allah ya halicce shi. To kan na idar da sallah na gama karance su gaba ɗaya. To wannan kai zaka iya ganewa, kwakwalwarka za ta gano wannan karatun? Ai sai dai ka ji kurun wallahi. Domin komai min shay'in ɗin nan kana kamowa, akwai abin da har ka mutu zuciyarka ma ba ta tuno da shi ba. Wai karewa ma dan kar a ce akwai tawili, sai ce hattal jannatu wan nar, har jahannama da kika shigo ɗakin nan sai da Allah ya kawo ta ya gama na san ciki da tsakiya da ƙarshen ta. To shi sa jama'a, Allah yana so mu zo mu rankwafa mai ladabi a gaban annabi, mu so annabi ba da wasa ba, mu rabu da wasa. Duk abin da ka ji za a yi na wasa in ya shafi janibin annabi kakka shiga. Shine abin da zan gaya mana yanzu. Wannan masoyin annabi ne, to ka kiyaye shi. Wannan abin ya shafi annabi, ka bi shi a sani. In an faɗi sunan annabi ya kake ji? Ka kai ga wannan cewa yanzu ka share komai, annabin nan ne tsaye kyan shi kake ji gabanka da bayanka. Akwai aiki. To amma Ubangiji yana cewa ku yi masa salati. Wata aya mai sa ɗan adam shiga cikin ɗimuwa, ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Dan mu ba ma jin larabci ne, mu bai bayi ne. Su waɗanda aka saukar, waɗanda suke tsantsan larabawan sahabban, da safiya ta yi malam gabansa suka zo suka gurfana, saboda ga doka daga fadar zaki ya ce ai masa salati. To gaya mana ya ake salatin. Kaifa nusalli alaika? Ya zan Allah ya ce yana yi, duk wani mala'ika yana ma salati, mu kuma an zaɓe mu a cikin duk halitta Allah an ce mu masu imani mai ma salati. To gaya mana ya salatin yake. Malam tun da suka yi tambayar nan da shugaba ya sun koyar da kansa, sai da suka dinga cewa da mun sani ba mu yi tambayar nan. To zance yake da Allah. Ubangiji yana gaya masa salatinka in buɗe ƙofa kowa iga meye salati, ka gaya musu ba su isa ba wallahi. Abin da za a yi in za su yi ma salati, su gaya min ni in ma salati. Ba haka muke yi? Ai abin da yake faruwa ke da masu faɗa akan cewa salati kaza da salati kaza duk ba na annabi ba ne, salati kaza da salati kaza ne na annabi. Ai kowa dai sai yake ya Ubangiji zo kai wa annabin ka salati. Ya ce ka gaya musu iya abin da za su iya kenan, amma hakikar me nake nufi da yi ma salati, wannan bayi su shafa wa kansu ruwa, su nema wa kansu lafiya, kar wani ya shiga nan kuma ƙofar ba za ta buɗe ba har abada, dan ƙasaitarsa da buwayarsa. Sai ka ce ya Ubangiji ka yi wa annabinka salati. To Allah ya ce ba abin da yake so irin wannan. To mu taimaka salati. Abu na biyu, duk abin da muka san ɗabi'an manzon Allah ne, amfanin karanta ɗabi'o'in manzon Allah, to mu dinga kwatantawa. Manzon Allah mai kyauta ne, kar ka zama mai ruwa, ka dinga kyauta, ka ga yadda za ka zama dukiyarka, ka ga yadda za ta dinga ƙaruwa. Manzon Allah mai haƙuri ne, duk wanda ya ma jafa'i kai haƙuri. Manzon Allah mai bin al'amura ne cikin nutsuwa, to kar ka yi hauka a cikin al'amuranka, ka bi annabi cikin to wannan. Sannan abu na uku, ka kama harshenka. Kana so ka samu hasken manzon Allah, sirrin shugaba kwanta a zuciyarka, ka ji wannan tafiya kana yin ta ba ƙaƙƙautawa, to ka iya wannan harshen, kiyaye shi. Ba a samun hasken annabi ana faɗa duk abin da aka ga dama. Ba a samun sirrin annabi ka saki harshenka abin da kake so ka faɗa, wallahi ba za ka samu komai ba. Allah ya ƙara mana san shugaba, ya ƙara mana imani da shi. To duk wancan karatun da aka yi, manzo Allah ya gaya mata na san komai, na san ƙarshen komai. Amma sai ya ce da ita akwai babban magana. Wacce ce babban magana? Yace tambayar da za a yi muku akan kabari. Ta ce wace tambaya ce? Ce duk mutumin da ya mutu idan an sa shi a kabari, mala'iku za su shigo, za su tambaye, ko yau ka mutu sai an ma wannan tambayar. Ka san yadda za ka yi ka iya ba da wannan ansar.
Manzo Allah ya ce da an shigo, mala'iku za su tashi mutum, za su ce da shi: "Ma za ta kula fi hadha rajul?" Malam, wannan kasaita ta isa malam. Ma za ta kula fi hadha rajul? Me za ka faɗa akan wannan annabi? To Allah ya ba mu ikon ansawa, Allah ya ba mu ikon amsawa, ya ƙara masa tsira da aminci. Sharu, Allah ya saka masa alkhairi. Duk wanda ya zo nan, Allah ya sa ya koma gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.